Rundunar sojojin Amurka ta tabbatar da samun farmaki akan sojojinta a wani yanki da aka ayyana da Kismayo, dab da wani babban filin tashi da saukar jirage a ƙasar Somaliya. Rundunar sojin ta ayyana cewa hare-haren da aka ƙaddamar akan sojojin Isra'ila, wanda ƙungiyar Al-Shabaab ta ɗauki nauyin kai su, sun kasance ne a cikin wani martani na yaƙin da ke gudana tsakanin Isra'ila da kuma yankin Falasɗinawa, yayin da ƙasar Amurka ke taka muhimmiyar rawa gurin goyon bayan ƙasar Isra'ila da samun mata da tarin makamai domin ci gaba da gwabza yaƙin ba tare da ƙudurin janyewa ba. Daga ƙasar Egypt, wani babban hadimi a cikin gwamnatin Abdel Fattah al-Sisi ya ayyana shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu da ce masa riƙaƙƙen mahaukaci. Kiran dai ya biyo bayan yunƙurin dakatar da hada-hadar sai da iskar gas wanda shugaban ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu ya aiwatar sakamakon shiga wani yanayi na ƙara tsanantar mu'amala a tsakanin ƙasashen guda biyu. Shugaban ƙasar ta Isra'ila ya zargi mahukunta a ƙasar ta Egypt da yunƙurin kawo cikas a cikin wata yarjejeniya wadda ake kira ta Abraham Accord, kasancewar ci gaba da suke da jibge sojojinsu a cikin iyakokin ƙasar da ƙasar Isra'ila da kuma yankunan Falasɗinawa. A cewar shugaban yankin na ƙasar Egypt, wato SIS, ya ayyana cewa shugaba Benjamin Netanyahu ba zai iya ɗaukar nauyin ƙasa da kuma siyasa ba tare da ci gaban tattalin arziki, biyo bayan soke babban dil ɗin gas mafi girma a tarihin ƙasar ta Egypt wanda shugaban ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu ya aiwatar. Babban jami'in, wanda aka ayyana sunansa da Diara Shawan, ya ayyana cewa shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu yana ganin Masar a matsayin wani babban cikas ga yunƙurinsa na mallakar babbar ƙasar Isra'ila, wato Greater Israel, kasancewar babban birnin Alkahira shine mafi kusa a matsayin kariya ga al'ummar Falasɗinawa. Bayanan na Rashwan sun biyo bayan bayanan da ƙasashen Isra'ila ta hanyar kafofin watsa labaran suka ayyana cewa shugaban ƙasar ta Isra'ila ya dakatar da babbar cinikayyar gas tsakanin ƙasar ta Egypt da kuma ƙasar Isra'ila. Jaridar Hayom ta cikin ƙasar Isra'ila ta ayyana shugaban ƙasar a ranar Laraba ya ayyana cewa kada a ci gaba da yarjejeniyar iskar gas tsakanin ƙasar da Masar ba tare da amincewa daga gare shi ba. Jaridar kuma ta ƙara da cewa zuwa yanzu ana tattaunawa da ministan makamashi na ƙasar Isra'ila, wato Ian Cohen, domin ganin yiwuwar ci gaba da tattaunawar domin yanke matsaya ta ƙarshe. Sojojin mamaya daga ƙasar Isra'ila masu ƙaddamar da shirin nan babbar mamaya a zirin Gaza wanda aka ayyana da IOF sun ayyana cewa zuwa yanzu sun sami iko da kashi 40 cikin 100 na cikin yankunan Gaza a cikin babban shirin mamayar da suke aiwatarwa a cikin yankin na zirin Gaza. A ci gaba da shirin ko ta kwana da yunƙurin kare sararin samaniya ta na kowane hali, ƙasar Iran a kwanakin baya ta samu wani babban makamin air defense daga ƙasar Rasha, yayin da a yanzu ma ƙasar ta fidda sanarwar cewa nan da zuwa kowane lokaci akwai wani makamin rada wanda za a kawo shi daga ƙasar Sin domin ci gaba da ayyana samar da cikakken tsaro a sararin samaniyar biranen manyan biranen na ƙasar ta Iran. Major General Ali Abdullahi ya samu sabon naɗi a matsayin babban kwamanda na dakarun Khatam al-Anbiya Base sakamakon rasa shugaban dakarun a baya wanda ƙasar Isra'ila ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Mossad suka aiwatar da kawar da shi, wato Ali Shamdani. To a cikin wata sanarwa kuma a baya-bayan nan ta ayyana cewa shugaban ƙasar Amurka ya sanya wani babban takunkumi akan waɗansu Falasɗinawa guda uku waɗanda suka ɗabbaƙa wannan hukunci da kotun ICC ta zartar akan shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu tare da wasu daga cikin ministocinsa a matsayin masu aiwatar da laifukan yaƙi, tare kuma da ayyana dokar arrest warrant na kamu a majalisa a kotun ta ICC, wato International Criminal Court of Justice. Waɗannan Falasɗinawa da aka sa wannan takunkumi sun kasance wasu manyan jakadu a ƙungiyar Human Rights ta duniya. To amma a cikin wata sanarwa, wani babban minista a ƙasar Scotland ya ayyana a katse dukkan wata alaƙar siyayyar makamai tsakaninsu da ƙasar Isra'ila, inda aka tabbatar da cewa an dakatar da nau'in tura waɗansu makamai zuwa ƙasar, inda maimakon hakan ma ministan ya ce a yi amfani da kuɗaɗe domin tura agaji a yankunan Gaza sakamakon ta'azzarar yunwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana a baya-bayan nan.